Matashiya afatun tu'ridu lil abdi fi amalihi. Nan wasu illoli ne da sukan faɗo wa bawa a aikinsa. Mutum ga aiki ya aikata, wani abu sai ya zo ya ɓata aikin. Sankara ake ce masa, sai wannan ce ko a kifi ma akwai sankara, mu dai mun san sankara a dankali ne. To sai goro ku, gashi a rufe goron nan fari fat, duk da masu cin goro suna da nasa istilahi, za ka ga mai kyau, ashe ciki tsutsa ta halaka shi. Ga aiki kayi, amma wannan illa ya ɓata aikin ɗin, in an je lahira bai da ƙima. To wannan shine afatun, tamkar a ce wata sankara ce, ciyo ne na ƙasa ne, ta'aridu lil abdi, yakan faɗo wa bawa fi amalihi, kuma yakan ɓata aikin. Hisa ake ce wannan littafi laluri ne, mutum ya tsaya ya san abubuwan da ke ciki ko wani littafi mai kama da shi, amma wa'annan abubuwa dole ne sanin su. Kana aiki babu gadi, aikin rushewa yake. Ko kuɗi kake da su ka buɗe kana kasuwa, in ba kana lura da abin da ke illanta su ba, za ka tashi babu ne. Yu'ridu lil amili fi amalihi thalathu afati. Kenan yu'ridu thalathu afati. Wasu illoli guda uku sukan faɗo lil amili fi amalihi. Kuma kowace illa guda ɗaya tana ɓata masa aiki. Ga ta ɗaya, ru'yatuhu wa mulahazatuhu. Mutum ya dinga ganin aikinsa, ya dinga duba aikinsa. Ru'uya ka tsaya ka kalla, lahaza ka dinga fautan kallon aikinka. Kaga wannan mutum yana ga yayi gwaninta kenan. Tsautsayi sai ka ji mutum yana ce na yi ƙoƙari. Anya ma ka yi wani ƙoƙari. Kwatankwacin kafa kafin mu ji misalinsa, kaman kwatankwacin ɗa ne da uban shi. Yanzu ka je ka yi aiki a gonar babanku ko a rumfar babanku, ka tsaya haka na kala abin da ka yi. Sai dai mara mutunci irin wannan zamani, mara sani. Ka duba ka ce kai masa gwaninta, kai shekara nawa ke kula da kai? Tun baka zama komai ba. Maman ka shi ya kawo ta, ta zo ta samar da Allah ya samar da kai ta da ɗare ne ka, kuma sannan ka zo ka zauna a shago ana biyan ma'aikata ka sa ido. Kana ya ce ka fi su aiki? Ai ba za ka kalla ba. To mutum ka yi aiki wa Allah, ka kalli aikin da ido, ko ka dinga hangen ga gwanintan da ka yi. Malam matsala ne, na ɓata mutum aiki. Duk da zai yi sharhi, amma ya kamata a gane shi daga nan. Ku duba fa inda muka yi misali jiya ne ko shekaran jiya, inda aka ce inda numfashin mutum kullum a wuni da kwana yakan yi numfashi 24,000. Aka ce duk numfashi ɗaya ₦50. Da aka yi lissafin na shekara miliyan 400 da ɗoriya. To yanzu me za ka yi wa Allah ka biya shi? Har in kai aiki kama kalli Allah. Da nufin me zai baka ko me kai aiki kawai a matsayinka na bawa. Har muka dinga lissafin to numfashin kawai ko tare da oxygen ɗin da ke ciki. Ai numfashin ba a banza iska ne ake shaka ba, ko wani abu da ake shaka ciki. To sannan in an dawo maganan aikin kunne, a dawo ido, a dawo ina, a dawo akwai abubuwan da ma ba a san su ba. Ko likita bai san su ba. Likita adali zai ce maka kullum aka yi operation ya ga abun da bai taɓa gani ba. In ma wani bai faɗi ba, Allah ya ji kan Dr. Kodiya. Yanzu professor ne a harkan makogoro da wane ne, yana cewa shi kullum sai dai isa a haifa, amma in dai za a operation ya ce sai ya je wuri, kuma in ya je sai ya ga abin da bai taɓa gani ba. To kaga wannan wani abu ne sirrin su, so suka san kayan su. Maganan su in suna yi dai ka ji su kawai. Saboda lissafin da za su zauna suna yi maka akwai kaza akwai je kai ka je kai karatun ka ya shafe ka ran da Kunne na abu ya same ni, na zon gaya ma. Ru'yatuhu wa mulahazatuhu. Wannan ya fita. Ba an ce uku ba ne ba? To ga ɗaya. Wa talabul iwadi alaihi, neman lada a kansa. Ba eh? Haruna. Mulahaza Haruna. Ka san dai kallo da ido. To amma akwai wanda ba ka san a ga kana kallon shi. Da za ka kalle shi? Eh? To wannan shine mulahaza. Gashi dan ko kuma kila kaga wani bako bako kana son ka kalle shi, amma kana son ka kai rashin mutunci. Ka fake shi ina haka put ka kallo shi, wani lokaci ka kallo shi ya kallo ka, kai karo ka gudu da idonka. Kuma an ka kalle shi kaga zai wayo dan da nan ka ɗauke kanka, shine mulahaza. To kai aiki ka dinga kallon aikin da kai. Kaga akwai na ƙasa. Bayani zai zo. Mulahaza ta fito. To sai wannan neman lada, neman biya, ka yi aiki wai kana neman a biya ka. Aikin Allah, fa subhanallahi. Muna magana da wani abokin mu ya ce ina limanci, wai yayi yajin aiki tunda ba a biya shi ɗan dubobin da aka biyan shi ba, yayi yaji shi ma yayi tawaye. Sai muka ce to ka daina sallah? Yace a'a, ba daina sallah ba. Ina kake sallah? Ce in je wani masallaci in sallah. Ce to wannan mugunta ko menene? Shi abu ma ba daɗin ji. Wannan in ma za a baka wani abu ne mai kyanta, in ma ana baka kana tunani a duniya ran da za ka daina karɓar kayan su. A ce gashi ka ce a'a, ni ma na wadata. Yanzu zan yi sallar neman yadda Allah kaɗai nake nema da ita. To a taƙaice dai neman lada bayaninsa shi ma zai zo. Na ukun su waridahu bihi wa sukunuhu ilaihi, gamsuwansa da Allah da kuma nitsuwansa zuwa gare shi. Wannan mutum ya yadda waridahu bihi wa sukunuhu ilaihi, su ne ga sunan guda uku, za a ɗauki kowanne ɗaya bayan ɗaya a yi masa bayani. Wa'annan kalmomin. To. Illoli sun bayyana guda uku ko? To yanzu na uku, ridahu bihi. Allah sarki Isa. Mutum ya yadda da aikinsa, ba ga illa ne ba? Ka yi aiki haka dinga ganin ka yi aiki. Baka ga a ulul himma ka koma ka sake dubo shi inda yake cewa wani ya yi sallah raka'a 100. Ya yi nafila raka'a 100, ya riƙe gemu sai ya girgiza ya ce kada ki yi zato raina yadda da ke. Azzaluma macuciya. Mutum bai yadda da ransa. Kana aiki kana gamawa za ta kumbura ka ta nuna maka abin da zato kakka yadda da ita. Kada ka yadda ka ce ka yi ƙoƙari za ka huta. Kada ka yadda da ita da lalacinta, kada ka yadda da ita. Yadda da rai na ƙasa ne. Kuma har hankalin mutum ya biya da rai ya ga lai in ta yi. Kada ka yi aiki ka ga har wannan ran kana ga kai yanzu dai kam na yi abin da na yi, to kakka yadda da wannan. Algunguma ce rai, al'ammaratu bisu'i.
In ku har mutum ya yadda da ransa, za ta halaka shi. Duk ibadar da za ka yanka ibada ka gama, kakka yadda ka yi. Yace baki bakin cuce ni, ya kamata kin yi sama da haka. Ya fito? Ni ma na baka aiki, gobe sai ka kawo min wurin a cikin Ulul Himma. Ka je ka nemo shi. To da abokai za ka haɗa. Na'am. Yanzu magana ta fito. To, mu shiga mu gansu. Fallazi yukhallisuhu, abunda zai kuɓutar da mutum min ru'yati amalihi, daga ganin aikinsa, ba shine illa ta farko ba? Mushahadatuhu liminnatillahi alaihi. Ganin ni'iman Allah da yayi a kansa. Ka duba a numfashi, kana shan numfashi a shekara miliyan 400 da ɗoriya. Ka zo ka yi sallah, ka zo ka yi ƙiyamun laili, guda nawa suke an kwatanta su da wancan? Ba ku ji ba? Guda nawa suke? Ba komai ne ba. Saboda haka nan wannan ma da ana sayarwa, wanda ba a sayarwa. Babu wani kamfani da aka ajiye na numfashi, in numfashin ka ya kare ka je ka sayo. Likitoci ba su kai su yi numfashi su ajiye su dinga sayarwa safiya ba. Ba a ma tunanin za su iya yi. Kuma numfashin nan da kake a ƙididdige yake, ba abun da aka je dinga numfashi ba, fita yake kat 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 har su ƙare adadin abin da aka baka. Suna ƙarewa na ƙarshe na fita babu wani, sai dai ka kama mirgin mirgin. Inda rabonka a gaba numfashinka bai ƙarewa baka mutuwa, sai dai ka ci wahala ka warke. Sau nawa za ka ga mota in an ka ganta ka ce yanzu kwanan ɗan adam ya fita, sai a ce maka ba wanda ya mutu a ciki, amma fa sun azabtu. To nan ganin abin da Allah yi wa mutum hi isa tauhidin rububiyya a nan yake da fa'ida, a nan yake taimakawa kaga irin abubuwan da aka ma yanzu na numfashi muka yi, yaya na kunne, yaya na ido, yaya na harshe, yaya ruwan da ke harshe, yaya ni'iman haƙori, yaya ni'iman maƙogoro, can maraban randa bawan ɗin na numfashi da maƙogoro, yaya lamarin ije ikai idda aka halicci tumbi, ya rufe ya dafa, ya mayar da shi zuciya ta rufe ta dafa sannan ta raba, sauran a ware wannan yiwu haka, a ware wannan yiwu haka. Yaya girs ɗin gaɓaɓuwanka, shekaran ka 60 sai ka zauna ka miƙe, ba su bushe ba. Ya kaga mai inji ko mai mota nan aje a tambala wani mai, nan ma a tambala wani mai, nan ma a tambala wani mai, in ba haka ba in an je juya ba zai juya ba. Amma ko nan wa yake maka girs ɗin? Allah ke maka girs ɗin nan kyauta. Daga kawai mota na tafiya sai Jibrin ya ce, malam aje a girs ce, wani irin girs ka bar ta man haka, ba tana tafiya ce malam za ta cije. Sai muka yi wata mota mara kan gado, in ta tafi ba burki, ba ta juyawa, dole sai da girsa girsan nan. To yanzu ka dube da kake da burki, kana tafiya aka ce kesh, tsaya zaka cak, ga saurin kwana, ga wane ne. To abin da ya sa gaba wannan ke juyawa na ka biya, ba su lalacewa har sai sun sakwarkwace da kansu. To kallon waɗannan ni'imomi zai sa sai ka daina ganin abin da ka yi. Za ka daina ganin abin da ka yi. Na'am.
Kallon aiki nuna wai ka kalle shi da zuciya cewa kai kai ko ka ji daɗi a ranka.
Ai, kaga kayi gwaninta. Ka kalla ka ga ce kai wa Allah aikin nan. Yanzu misalin lokacin da mutum yake da mahaifi, musamman tsohon, in ka je kai masa aiki, kai masa aiki, baka ji yana yaban ka? In ma kai ka gama kana jiran ishe kai bar dai kai ƙoƙari. Ka gama wannan aikin. To yanzu wanne aiki zaka yi wa Allah a ce maka kai ƙoƙari? Ka gane? Saboda haka na mutum bai kallon yayi ƙoƙari. Bai kallon yayi wani bikin ta me yayi akan aikin Allah. Ba za ka samu ainihin abun nan ba sai an haɗa ma da kyauta. Aikin ka bai kai ka aljanna. Kuma an duba abun da aka yi maka bai kai ka ladan farce kaɗai fa dubi. Ya tsiro ka yanke, ya tsiro ka yanke, ya tsiro ka yanke, ya tsiro ka yanke. Kaga mutum ya tsufa na yanke masa farce. Yadda aka dasa shi. Idan ya balle baya dasuwa. Farce in ya fice ka samu likita da Allah samu ne farce na wanda ya mutu a cire a samin. Ba zai sanyi ba.
Saboda haka nan wannan mutum in ya kalli abin da Allah yi masa, to zai daina tunanin yayi wa Allah wani abu ma. Sai dai kawai shi gaba da aiki na tuba. Wa fadlihi ko da kyautarsa, wa tawfiqihi da datarwansa. Yanzu in ka dubi yadda Allah ya dadar da kai ka taho nan masallaci, ai kaga wannan kyauta ce daga Allah. Akwai samari masu jin ƙarfi suna nan anguwan muna tare da sai sun tafi harkokinsu, suna gida yanzu. Amma kai ko tsofai tsofai, Allah ya zaɓe ka. Tsofai tsofai. Ruwa ma in yi doke ka mushkila ce, amma ka kunna kai ka kemso ka taho, ba ƙoƙarin ka ba ne ba, Allah ya taimake ka. Ka gani ba za ka ga ƙoƙarin da kai ba, cewar ka duba ana ruwa saboda na son karatun nan, ina son yadda Allah na taho na taho, ce Allah ne ya taho da kai. Ya sa maka basira ba ma za ka iya zama ba, dole sai ka taso ka taho. Wannan kyauta ce daga Allah. Dole ba za ka ga zuwanka cikin ruwa. Yara ma ga su can sun haɗa sallah sun kwanta. Amma kai ka tsofai tsofai kana zaune. Nan ƙarshen ta sai ka kai 10. Ce kai a ƙara ma saboda yanzu ba mu da wata mushkila, komai babu. To mutum ba zai ga in ya kalli datarwansa, a datar da kai kyauta aka yi maka. Da Allah ya ga dama sai yi ka kamar sauran. Da Allah ya ga dama yanzu in ka fita za ga dattawan a rumfuna suna ta hira, wasu sun taru a gidan wani mutum suna ta hira, kai kwa ka fito daga ɗakin Allah. Ai wannan wani kyauta ce daga Allah da ya zaɓe ka, da kai ma kana cikin wa'ancan masu hiran, ka kai martaban kai ma a zo gidanka a hira. Kuma an zo gidanka na an yi hira da daɗi, ka fito musu da shayi, a dinga sha, a dinga labari, a dinga labari yana da daɗi. Kai ko ka ƙi wannan labarin ka dawo labarin masallaci. Wannan kyauta ce daga Allah, datarwa ce ta Allah. Wa annahu billahi la bi nafsihi ko Allah ne ya taimake shi, da taimakon Allah yi abin da ya la bi nafsihi ba dan ransa ba. Inda an barka da ranka ba abin da zaka yi kullawa. Sai ai kuna ji kuma kuna ganewa. Taimako ne daga Allah kan ma kai tinƙaho da aikinka. Ka ce ga lalatattu can, a'a ni ma Allah ne ya taimake, ya Allah yadda ka taimake ni ka taimake yan uwana ma haka. Wa annahu shi mutum ɗin nan innama aujaba amalahu mashi'atullahi. Ganin daman Allah ne ya samar masa da aikinsa. Allah ne ya zaɓi mutum ya yi shi a haka, don haka aikin mai sauƙi wani na kallon ka cikin azaba. Don yanzu akwai wanda zai zo wuce nan, yanzu wa'annan ba su haɗa sallah ba. Wannan sun azabtar da kansu, sun tursasa wa kansu, ga ruwa ana yi, mu kuma na jin daɗin kayanmu. Hatta ana ruwan nan mun fi jin daɗi, babu fice-fice ba ya wace ya wace, hankalinmu ya fi nutsuwa. Ba mu ce wanda ya haɗa sallah ba ya yi kuskure, a'a. Amma dai matsayin haɗa sallah ruksa ce. Mu kuma muka zaɓi azima. Akwai ba laifi ga yadda ake so kai, amma an kai kaza ba komai. To muna son mu yi yadda Allah yake so a yi. Mu yi kowace sallah a lokacinta. Ba mu da uzuri, ba mu da matsala, za mu iya. Wa annahu aujaba amalahu mashi'atullahi. Ganin daman Allah ne ya samar masa da aikinsa. Hai Allah mun gode ba. Nan abun da muke nema Allah ka samu dawwama. Mu mutu a haka. Ko mutuwa za ka yi a ce in dai ba a masallaci ka mutu dai wurin bautan Allah. Ka mutu a masallaci ko ba ka da lafiya kana fama da ka janyo jiki ka zo masallaci. In kana zauna gida ba sauƙi za ka samu ba, duk ɗaya ne da gidan da masallacin. Kwandama ka zo ɗakin Allah, abin da za a baka a baka, kila mutuwa za ka yi. Wannan ciwon ba za ka tashi ba. To, ka ko in dai ba za ka tashi ba, to ka tsitsinta. Ka tsitsinta abin da za a bayar na yau ka karɓa, ka tsitsinta, ka tsitsinta har za ka iya zuwa. Kada ka bari kana tuna kila fa mutuwa zan yi ciwon nan. Ɗan ciwo ɗan ƙanƙani sai sababa ma mutuwa. Don haka nan kaga sai ka janyo jiki. In dai ƴaƴa kuna son iyaye, to ku taimaka musu zuwa masallaci. Shine babban abin da ya rage yanzu. Wannan ya riƙe nan, wannan baba kana son zuwa masallaci? Eh to mu je mu kai ka. Kuma ko ina tsofaffi. Yanzu ko dattijon nan wannan Allah ya ƙara ba shi lafiya mai zama a nan ɗin nan, Alhaji Garba.
In kana son ku shirya, ka ce masa masallaci. Masallaci, eh, masallaci, ta mu tafi, mu tafi, ce to mu je Alhaji Garban kai ka masallaci. Eh, ce ga don kada kafarsa ya to shi dai igan shi a masallaci, shi dai gan shi a masallaci. Duk inda ya ga dan masallaci, sannu, ya gajiya, ya masallaci. Gaba ɗaya bakin ya yanke a kan masallaci. In kana son ka yi magana da shi, ya ji daɗin magana, ku yi raha, ka ga murna, ka ce jiya ban ganka a masallaci ba. Sai Alhaji baya nan, baya nan, hisa ban zo masallaci ba, kuma ba zan iya zuwa ni kaɗai ba. Wani lokaci sai hawaye kuwa. In ka ce masa bai zo masallaci ba, kuma ba a zo da shi ba, sai hawaye, sai kuka. To ba ka fata Allah ya sa ko lalura za ka samu irin wannan lalura. Da a ce ka samu lalura harshen ka ya karye kana jin kiɗa. A kawo min wani, a kawo min wani, ce ko igan shi dai a cikin masallaci ya zauna. Isa littafi a gaban nan yana kallo. Duk mai nuna masa littafi na sai zauna kusa da shi. Ce to ya yi ga wurin Alhaji, ce masha Allah. Kaga wannan abu ne daga Allah. Allah ne ya sanya masa irin wannan son, mu ma Allah ka sa yadda ka sanya mana son nan, Allah ka sa ya ɗore. La mashi'atuhu huwa, ba ganin damansa ba ne shi. Kama qala ta'ala wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku so wannan addinin da kanku ba, wannan aikace-aikacen ba za ku so su da kanku ba sai Allah ya ga dama, mahalicin talukai. Shi yasa muke ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ala hadhihi al-ibada. Wa annahu law khulliya, da za a bar mutum wa nafsahu da ransa ɗin nan al'amaratu bisu'i, ka shirya kanka dabara yadda za ka shiryu, kamar yadda Mu'tazilawa ke cewa lam yakun min fi'lihi salihi shay'un albatta. Lam yakun, sai ka ce shay'un albatta, wani abu yanke ba zai taɓa kasancewa ba min fi'lihi salihi na ayyukansa na gari. Da za a bakka da ranka ta so aiki ta zo ta zo da kanta, Allah ba ta zo ba. Allah kan taimaka maka in ya sa maka son kai yunkuri za ka sai sauƙaƙa maka yin. Fa innan nafsa, ita rai, halayyata jahilatun zalimatu. Haka aka sai da aka ebi abu na jahilci aka zuba, aka ɗauki zalunci aka zuba, aka kwaɓa sinadarinta aka halicce ta da shi, sannan aka ce je ka wanke ta. Idan ka wanke ta za ka yi ka aljanna. Malam da aiki fa wanke ran nan. Da aiki. Ka dubi fa wannan sura a rantsuwa da Allah rantsa 10. Ko mutum ya dinga ce maka kai ne wane, to wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ai kai sai ka fara shiri, kila diro maka zai. To amma Allah ne mai sama da ƙasa ya dinga rantsuwa wa shamsi wa duhaha wa kaza wa kaza, a ƙarshe sai da ya rantse 10 sannan ya ce qad aflaha man zakkaha. Mutumin da ya wanke ran nan daga jahilci da zalunci, wannan ya rabauta. Kusan mas'alan na nan wurin, kusan wannan shine kashin baya. Idan da za ta gyaru, komai zai dinga tafiya daidai. To amma ba za ta gyaru ba sai Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai dai amma za ka yi da gaɓaɓuwa ka gyara ta, zuciya ka dogara da Allah shi zai yi. Gaɓaɓuwanka na yi, zuciyarka na roƙon Allah, abun sai ya tafi. Tabu'uha alkasalu. Taba'in wa? Rai. Me ɗabi'anta? Kasalu. Oh, ba zai fasaru da Hausa ba. Lalaci. In ba mutum ba waye zai kwanta bacci in ya farka ya ce bari in huta? Ko ni kaɗai nake wannan? Ka kila dai na da ƴan uwa. Eh? Da kwai? Wanda zaka kwanta baka yi bacci, idon ka yi buɗe ya kace ka bari dai dan huta. Har kila da za kwanta bayan ka kashe wuta da yar toshi ka haska agogo. Maganin saboda lokacin ka kalli agogo hannu akwai matsala, amma ka sa shi can bulo-bulo ka haska ka gano shi, ko kuma ku mai masu waya. Ka danna ka ga ƙarfe kaza, ƙarfe 4:30, ce to bari in dan huta ko da na minti 5 sai in miƙe. Don ba ka huce kenan.
Sharrin rai ne kana tashi kawai zikiri. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amata. Kana gani wani dugu-dugu kai ya'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma in ba rai ban malalaciya ka kwanta bacci wai ka ce kuma ka farka za ka huta. Wannan hutu. To don haka nan rai sai ka tasa mata, don haka hutu, ita dai hutu, ita dai hutu. Da gaskiya ne abin da muke mutane ke faɗi, ka kalli annabawa. Kalli Annabi Sulaiman. A tsaye ya mutu. Ka san ba abin da zai shi ke nema ba. Akan aikin addini a tsaye ya mutu. Wanda yake aiki dukkan ma'aikata, kai shugaba dole ka hana idon ka bacci. Awa 8 wannan sun fita, awa 8 wannan sun shigo, awa 8 wa'ancan sun fito, shi yana tsaye gingirin gin. Yana kallon supervisors sun zo, wane ne sun zo, ma'aikata sun zo, daraktoci sun zo, manajoji sun zo, su shiga su fita, kowa ya zo akan kare, ya fita akan kare. A haka wani lokaci sai ya fita yana duba kuma leburori. Duba leburori sai da ya kai shi yana kallon leburorin tsuntsaye. Ya je kalli rundunar tsuntsaye ce, ma'aikatan tsuntsaye ce ina hudu hudu. An ɗauke shi aiki kuma gashi ba gan shi ba. Kaga ce oga ya fita. Ya fita. Wallahi sai na yanka shi. Ko kuma in masa azaba mai wuya. Ko ya zo da wani dalili karɓaɓɓe. Subhanallahi. Nan ba wa ana neman hudu hudu ya nuna ruwan sallah ba, a'a, akan aikinsa aka bincike shi, haka ake so shugaba ka bi ma'aikata. In ku ba haka ba, baka dace da shugaba ba. In aka ce ga amana, wa'annan duka alhakin kowa, wannan zai yi kaza, wannan ga mutum kaza, amma kai kuma za ka tsaya ka tsare amana, wannan ka shiga uku. Domin dai idan suka yi laifi ba su yi ba, kai ne awwalu man yu'khadhu. Duk abin da aka wani mai damfara to da kai a ciki. A bashi nashi, a baka naka, a bashi na wancan, kuma ka haɗa laifukan madamfaran wurin duka. A haɗa ma, kuma ku tarkatu ku tafi, in kun cancanci tafiya wuta haka za ku tafi da shugaban. Kuma ba abu dai da za ka ce wallahi ni dai ba zan iya ba, Allah ya saka kuma ka ce ba za ka iya ba. Mahalicinka mai wannan abun, mai ci da kai, mai shayar da kai, in numfasar da kai, ima menene ka ce ni ba zan iya ba, zan je in kwanta. Kuma sannan kana son aljanna? Wallahi bisa anta. Kai ma ka san wannan ba zai yi ba. Allah ya saka aiki dole ka yi. Sai dai kawai inda da kansa ya ce fattaqullaha mastata'tu. To fa sai ka je ka iya yi, nan ba mai ce ma aikin ka kai sai ran da ka je gaban Allah ya ce yayi. Ran da ka je gaban Allah ya ce yayi shikenan ka sha. In ko ya ce bai yi ba, to fa bai yi ba. Wani mutum bai ce maka kayi ƙoƙari yanzu, kai ka huta, kayi ƙoƙari, kayi abin da kai ce, kai ne Allah? Allah ne turo ka ka ce min na yi abin da na yi. Kake ba Allah ya turo ba ma yadda da kai, yadda da kai ma ya wauta ne. To rai ɗabi'a ta lalace, ka san wannan. Saboda haka nan dole ta tana ɓata ma aiki ka sai da zaka so ta leda gare ta. Wa itharu shahawati, tana son kyale-kyale da jin daɗi, kyale-kyalen kallo, kyale-kyalen jin daɗi a jika, kyale-kyalen wurin kwana, kyale-kyalen kyale-kyale. In ba ɗan adabawa zai dasa ciyawa ya dinga kallo. Saboda jin daɗi kawai, kuɗi sun kai kuɗi. Wa itharu shahawati. Wal batalati, rai tana son zaman banza. Wato sharri, kututun sharri ran da ke cikin jikinka. Inda za ta gyaru gaskiya, Allah ce qad aflaha man zakkaha. Wanda ya wanke ta daga wannan dogolo, wallahi ko a duniya ya rubuta. Don dai ba zai zama koma baya ba, ko a duniya bai zama koma baya. Amma duk wanda ya zauna ko da wannan kututurin a duniya ma bai samu wani abu. Don haka nan me tab'uha alkasal wa tab'uha itharu shahawati wa tab'uha itharul batalati. Kuma ka je kai nazari. Kakkai nazari akan wani akan ka. Za ka ga abin da ya kamata kai ba kai ba.
Idan aka yi hutu haka za ga hutun nan ya ƙare a banza, ba abin da ka ƙulla, ba abin da ka ƙulla. Wa hiya manba'u kulli sharri. Shikenan. A rai ita ce maɓuɓɓugar duk wani sharri. Duk abin da isa me ka yake guda in an bibiya daga ranka ne. Wa ma'awa kulli su'in, ita ce matattaran duk wani mummunan abu. Kun ga ashe ba banza ba annabi yake cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Kaga annabi fa ke faɗin wannan. Duk magana ta duniya in zai sai ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Sannan ice mu ma sunna mu dinga yi, ba kalmomin ne sunnan ba, abin da ke ciki. Don yanzu nan a jawabi ko a cikin jama'a yanzu nan kana iya faɗin abin da zai zame maka sharri a duniyarka da lahirarka. Don haka yanzu za ka yi magana, za ka yi menene, dole sai ka ce na'udhu billahi min shururi anfusina. Wa ma kana hakaza lam yasdur minhu khairun. Abunda duk ya zama haka, yaya alkasalu, itharu shahawati, albatalati, man ba'u kulli sharri, ma'awa kulli su'in, wanda ya kasance haka lam yasdur khairun minhu. Kuma ga ta Allah haɗa ka da ita, kuma ya ce ka gyara ta, in ka wanke ta zai biya ma buƙata, in ka batta a haka zai halaka ka da kai da ita. Allah ka zauna mana da wannan zukatanmu. Wala huwa min sha'nihi, kuma ba ma lamarinsa ne ba zuwa da alheri. Don haka kenan da aka ce a'ada aduwuka nafsuka allazi baina jambayka. Ko yara ku dinga tambayan su kuna ce musu wane ne makiyinka na ɗaya? Wani ce kafiri, wani ce kura, wani ce duhu, wani ce kaza. A gama ya ce to babu abun da makiyinka babban sai ranka. Sai ka kawo masa ƙananan misalai. Kaga ranka ta ja maka kai litti aka doke ka. Kaga ranka ta ja maka kai ƙarya asiri ya tono aka yi maka kaza. Kaga ranka ta ja maka abubuwa ma'aƙulai za ka kawo masa ƙanana ƙanana da haka har ya gane lalle yana tare da wani mugun abu shi dai. Me ya hana maka kai hadda? Ranka al'ammaratu bisu'i. Gashi nan yanzu ana ta ba da hadda kai ko bulala za a yi ma. Ranka ta ja maka. Me yasa baka samu cin jarrabawa ba, baka yi karatu ba? Waye ja maka ranka al'amaratu bisu'i, malalaciya. Ko ka yi karatun za ka yi magana da shi, ce yanzu ba lokacin bulala ne ba, saboda Allah karatun da muka yi jiya ka yi bitan shi, saboda Allah nake tambayan ka. Kai dai ka san ba ni da aljanna ba ni da wuta. In Allah ya kai ka aljanna za ka je ko ba na so. Ba ni da yadda zan yi ce Allah kakka shi aljanna don bai haddata ba. Oh, tsakani da Allah karatun da aka kaje ka yi bitan sa. Za su fito yara sun daga sai ce gaskiya ban yi ba. Zai gaya maka lokacin duk abin da ya gudana da daddare. Ce to kaga kai mu samu su taso da imani in mu mun sake kila wajen cusa musu wannan mu ma Allah ya ba mu abin da. Ladan faɗi wa wani za ka samu tantance abin kullum a matsayin ka na mai koyarwa. Kullum gobe muna da makaranta, in na je ina da darasi kaza, idan an iya darasin wacce fa'ida zan fa'idanci yaran nan ko a cikin darasin, in a cikin darasin akwai abun da zaka faɗi, in akwai a waje wanda zaka gani, shi tsura abu zaka ɗauko zaka danƙa musu shi cikin ‘yan mintuna. ‘Yan mintuna ka gama nuna masa shi, shikenan, ba tare da an ci syllabus ba, ba tare an ci kaza ba, kaga suna ta juya shi a tsakaninsu, gobe ka ji har suna magana abun a tsakaninsu. Wane ransa ta ja masa, ga wane nan ransa al'amaratu bisu ya sa bai hadda ba, a ya yi ta bata nuna ba, da safe yi ta, ya yi kaza, ya yi kaza. Mu bar maganan yara, karatun manya muke. Amma kuma na ku malaman makaranta, wannan za ku amfanar kuma karatun ku zai yi riba, karantarwar ku za ta yi lada. Tunda babu abun da ya fi lada irin koyar da ƙananan yara. Aula ma uniya bihin nasihuna wa ragiba fi ajrihin ragibuna isalul khairi ila auladil mu'minina. Ba sai Qur'ani aka baka ba, in kana turanci za ka koya musu wannan, in kana lissafi za a koya musu wannan, in kana ƙididdiga to balle kana koyar da Qur'ani.
Balle kana koyar da fiqh, balle kana koyar da kaza. Za ka sauƙaƙa abin ya zama za su iya cafka shi su riƙe shi, kaga sun juya shi suna amfani da shi. Ba laifi wata rana ka je baka da nishaɗi, baka da nishaɗi, to shikenan sai dai a ba da darasin da ya samu. Saboda haka nan wannan wala kama qala ta'ala ko fal khairu alladhi yasduru minha kai ko alherin da yake bullowa daga rai, innama huwa min Allah ta'ala wa bihi, daga Allah yake kuma ta dalilin Allah ya samu. La min al-abdi, ba daga bawa yake ba. Wala bihi, ba saboda shi ne ba, kama qala ta'ala walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha'u. In banda ba don akwai wata kyauta ta Allah a kanku ba, al'umman annabi, wata rahama da Allah ya zaɓe ku da ita, to tabbas ma zaka min ahadin minkum, ba ɗayan ku da zai tsarkaka. Ka tsarkake ranka kana neman taimakon Allah bil asbabi. Walakin Allah yuzakki man yasha'u. Allah ke shiryatar da wanda ya ga dama, kuma wannan ba jabariya ce ba, kuma ka koma ka zauna ka ce to Allah ga dama zai shirye ni. A'a, a zuci Allah zai shirye ka, hanyoyi kuma kai kai amfani da gababuwanka. A gaɓaɓuwa ka dogara da gaɓaɓuwanka, a zuci ka dogara da Allah. Kana aiki, kana gudu, kana nema ka tsira, a zuciyarka kuma kana ɗauka Allah ne zai ɓoye ka. In an ce Allah zai ɓoye ka, ba za ka tsaya ganda kai kai ba. Dole ka yi itikadul asbabi. Wa qala ahlul janna, yan aljanna suna faɗi a aljanna, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah wanda ainihin ya shiryatar da mu ga samun wannan aljanna. Wanda ya je aljanna, wacce ta je aljanna za ta je ne da kyautar Allah. Amma fa tana da asbabu, dole sai da asbabu. In Allah zai baka abu, zai sauƙaƙe maka asbabu. Lihaza wa ma kunna linahtadiya, ba mu zamo muna iya shiryuwa da kawunan mu ba, laula an hadana Allah, in ban da ba don Allah ya shirye mu ba. To nan dai ana buƙata ga musulmi kullum ka dogara da Allah, amma fa kai aiki. Fa kullu khairin jama'a, duk alheri fil abdi fa huwa mujarrad fadlillah, tsular falala Allah ce wa minnatihi. Muna ƙirga daga zaman mu ya masallacin na kyauta ce daga Allah. Wallahi ba don Allah ya zaɓe mu da mu zauna mu da ba mu zo mun zauna ba. Wa ihsanihi, da kyautatawansa, wa ni'matihi. Goda babu wuta, kaga Allah ya sauƙaƙe mana abin wutan. Yana nan sai dai mu kasa, amma abin wutan Allah ya sauƙaƙe. Yadda Allah ya yassare mana wannan, to Allah ka ba mu lahira ma haka. Don an ɗauke wuta, muna da kayan aiki har guda biyu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su abun da su yi, muna da shi. Yanzu abun da ya rage aiki kawai ya rage gare mu. Da yadda ya ba mu ɗakin kansa, ɗakin Allah wadatacce. In an duba ɗakin nan a ce wai mu muka gina shi, da mamaki. Allah ya gina amma ta hannunmu. Eh, ta hannunmu. Kai ka dinga to ya aka yi haka in banda ba don daga baya yara wannan ya tashi fasa masallacinsa sai kaga Allah ya gina shi, wancan ya tashi rusa masallacinsa, ana mahaukaci mahaukaci, sai ga ashe ba hauka ne ba. Eh? Eh? To abba su dai. Ba su kara.
Akan matsala wannan ayar an lura ne yin sallah.
Eh? Lihaza. Eh.
Nan yayin da mutum ya samu ko da kamar zuwa nan masallaci ko wata ibada kuma dai ganin tunƙaho da ake na zama kamar sankara na aiki.
Eh. Haka. Ƙwarai.
To mutum ya ringa yawan maimaita wannan ko ta faɗo masa.
So, sosai. Wannan mai na idi yanzu ana yin sallar isha ana ce kai alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kuma har ga Allah haka take. Wallahi ba ƙoƙarin mu ba ne ba. Ba ƙarfin halin mu ne ba, Cijewanmu ne ba, wata fasaha muke da ita haka ba. Allah ne ya yarda mana haka. Muna ga da mamaki ma in baka zo ba. Allah dai ka dawwamar da mu. Wallahi mutum zai yi wannan duk wani yayin da ka samu kai wata kace alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Wallahi wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yanzu abun da ya rage mana, ya Allah ka karɓa. Tunda ba mu sani an karɓa ko ba karɓa ba. Ba mu sani ba. Amma muna gode Allah mun ga muna sa rai in ba karɓi na jiya ba karɓi na yau. Fa kullu khairin, duk wani alheri na ibada ga Allah, kai amfani da kuɗi ko kai amfani da ibada ko kai amfani da lokacinka, ainihin fil abdi fa huwa mujarradu fadlillahi wa minnatihi. Tsurar kyauta Allah ce, ba ƙoƙarin mutum ne ba, wa ihsanihi wa ni'matihi wa huwa al-mahmudu alaihi. Ai kaga sai Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Saboda haka nan kun ga dai magana har yanzu Allah da ɓangare da ke ru'yatu ko wa mulahazatuhu, ga hanyar da zaka bi ka daina ganin aikinka. In kana lura da wannan baka ganin kayi, in wani ice kayi aiki ma irin wannan ne zai sa kai kuka. Ina dan uwana ban gan shi ba nan haka. Abin nan waye abin nan mai cewa ce ni zan iya na ga da sauƙi ka manta da mai zagin ka, ka shanye, amma kaga mai yabon ka ga shi kaga mai yabon ka ya za a ka ya kice shi. To yanzu da kaga duk wanda ya yabe ka sai ga kamar loba ka yake. Ni ai ba ni ne ba da za ka yabe ni, Allah ya taimake ni na yi ina na yi ƙoƙari. Ai ka gama na ɗauki abun da ba ni ne ba na jingina wa kaina. Don haka nan kaga in mutum ya duba yayi ba ma yadda zai, in wani ya zai ce in shi wawa ne kai kana da hankalinka. Wannan ya kai wasu in kai be su kaga suna kuka da hawaye. Ka bata min aiki na, ka haɗa ni da Ubangiji na. Ni ba ni ne wannan aiki ba, Allah ya taimake ni ne, kuma kana zuwa kana yabo na, me kake nufi? Kana son Allah ka ibiya ni? Kana son ka haɗa ni da Allah? To Allah ya isa. Dole kai masa ka ce to Allah ka gani wallahi ba ruwa na dan taliki na shi zo ya saka shi. Ba na so. Shi kuma ya dage shi an yi kaza ce to ba ruwa na. Allah ba na so. Dole ba za ka damu da mai yabo ba kwata kwata.
Yana ce ayyukan alkhairi Allah ne yake datar da mutum.
I. Eh.
Wanda kuma Allah ya datar da shi, ga shi yana aikace aikace alkhairi. Sai kuma ran shi take saƙa mishi, take nuna mai cewa abin da yake ɗan lokaci ne mu'akkad zuwa lokacin da za a ajiye shi. To shi wanda ya zai Ya a ƙyale shi a koma da shi ba.
Za a ajiye shi? To a ce misalin kamar mutane ne kenan, ai wannan mutum ne, mutane ne ke ce idan kana aiki a cikin jama'a, misalin a masallacin nan ka shiga ce za a kore ka kai ma.
Ma'ana akwai lokaci.
Ko a'a a makaranta kana kice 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 sai ga an dakatar da wani, sai a zo a ce maka kai ma za a dakatar. Mutane galiba ne in an ce an dakatar da wani ya kamata ka duba me yasa ka dakatar da shi. Ana dakatar da mutum haka kawai? Idan ka bibiya sai ka samu mutum ɗan gida, misalin in makaranta ce ka ga ya samu sati bai zo akan lokaci ba. Duk littafin san ka kalla za ka gan shi rabi ne, rabi ne, rabi ne. Wanda ainihin abin nan za ka samu a sati sai ka samu ya yi fashi biyu. To sai a bashi saboda shi ɗan gida ne? Ba za a bashi ba saboda ɗan gida ne. Amma wanda yake aka duk wanda aka sallama, shi yasa muna tunanin kyanta ba izafa aka yi martaban duk wanda za a sallama za a kafe laifukansa. Yan uwa da dama sun ce mala a yi haka. Idan misalin ya wuce da wasu kuɗi za a faɗi. To yana tsaye akan kuɗi yayi asaran 10,000 ta wuce, 20,000 suka yi salwanta, me suka salwanta sai a bashi a ci gaba da asara? Hmm? Ina za a dakatar da shi, an masa adalci in ba ce biya ba. Wanda adalci a ƙa'ida ya kamata a biya wannan kuɗin ɗin. To amma sai aka duba wannan abu bai da gangan ba, wautar shi ne don haka mukamin bai dace da shi ba. Saboda ka ya cire shi a kashi inda ya dace. Kuma shin in ana aiki gado ne? A ƙa'idan aikin gwamnati dama za a ce maka yanzu aka zo aka yi maka interview za ka koyar. Sai a ce yanzu in maka kai ka faka za ka je? Kai ka san faka.
Ka san yanzu mai giginya ma ba ta zuwa. Yanzu ƴan mai giginya ma suna dawa cikin gari su kwana saboda mai giginya ba ta zaunuwa. To amma akwai firamare a Faka. Ina ga akwai sakandare a Mago. Firamare dai na ta tabbas akwai. Sai a ce to yanzu mun ɗauke ka aiki, eh, mun ga ka cancanta, to yanzu in muka kai ka Faka za ka iya zama? In ka ce a ni gaskiya ba zan je Faka ba, akwai yan kidnapping, zai ce je ka, ba za a ɗauke ka aiki ba. Ba za a ɗauke ka ba, saboda me? Ana son a ɗauke ka aiki ko ina za ka shiga. Tunda ba mai ba Fakan za a kai ka ba, su sun fi ka lura da lafiyanka, amma gwaji sai a ce maka yanzu an ɗauke ka Faka za ka, sai ka ce a'a, ni a cikin gari nake son zauna, ya za mu ɗauke ka kuwa? Kana zaune a cikin gari na ce koma ka fanci. Tunda duk kamfanoni na gwamnati. Kana zaune ana ce a koma me take da suna wancan gari kafin Zaria. Allah haɗa da su da local government ɗin. Ba jaji ba ne ba. Inda ake yawan shi ma akwai yawan kidnapping. A'a. Kai Allah mai iko ya riƙe min sunan gari. Wannan dai ina ga za a bi ta hanyar da za a yi wajen huntuwa huntuwa ɗin nan. Giwa, giwa, giwa. Sai ce to yanzu Giwa za a kai ka kaje alƙali can. To hanyar da zan bi fa to ni ba zan yi ba, ce to aje mana aiki gaba ɗaya. Ba mamaki a ɗauko ɗan giwan a dawo da shi magajin gari. Sai kuma an ɗauke ka gwada ka cilla ka giwan. Tun ga duka wurare ne na gwamnati, amma ka ce in an ɗauke ka kai ga abin da za ka ai ba gado ne ba. Idan an ce ka karɓi kuɗi, wata rana ce kula da bayi, wata rana aikata kaza. Kana headmaster sai aka ga wanda ya fi ka cancanta ce an aje ka daga ka koma malami. In kai sa'a da kuɗinka da komai da martabarka. Ba gado ne ba, ya kamata mutane su san cewar akwai wanda in ka bashi mukami, karɓan mukami sai an yi rikici. Ashe ba ma'aikaci ne ba, rabawa kuka yi. Dole ne wanda aka ɗauke shi aiki ka san a koyaushe za a iya dakatar da kai. Don ba gado ne ba. Ba za a ce yanzu in ka mutu za a sa ɗanka ba. Kai ma nan wurin ba dole ka zauna, za a iya canza ma aiki a koyaushe ka san da haka. Yanzu misalin zai ka dubi Khalid bin al-Walid. Ba ina komanda ba, aka dawo da shi soja. Ya bari. To, ka dubi jagorori fa ga sunan commanders din ga sunan Wado, ga Khalid bin al-Walid, ga Amr bin al-As, ga Umar al-Khattab, ga Ali ibn Abi Talib, ga wane ne dukka suna gaban Annabi. Kowa na ji da kansa, shi kadai zai ci bani wani da wannan yaƙi. Amma sai aka ce gabaki ɗaya ku zo ku bi Usama. Usama bai kai shekara 20 ba. Shi ne commander. Kuma ka san matsayin commander. Zai daka maka tsawa. Zai ce ima ihu fita da gudu. Har su Abubakar na ƙarƙashinsa. To shi kenan sai a ce an rage Abubakar daraja. Shi kenan in wani yana aiki ya daina aiki, Abubakar ya daina aiki. Abu Umar ya daina aiki. Har Umar ina halifa in Usama zai wuce sai ya tsaya. Ya ce oganmu wanda annabi ya naɗa mana yana ce ai ya gama wannan abun ɗin ya amiral mu'minin. Duk inda ya ga Usama sai ya ce oganmu. Wanda a yaƙin an roƙi, sai da aka roƙi Usama aka ce Abubakar tunda an sa shi halifa, aka roƙi Usama da Allah ka bani Abu Umar zai taimaka min da wasu abubuwa, ya ce ba komai sarkin mu'minai. Gashi na Umar koma gida. Mutane akwai wato jahilai. Malam jahilai na bata tsarki. Idan aka baka aiki ba an baka ne ba don an canza ma mukami ba kaskanta ka aka yi ba. To sai dai ban sani ba ko a tsarin gwamnati ba dama a ɗauko na ƙasa a ɗora a sama sai an yi ritaya na kusa da wurin. Amma ban da musulunci. Khalidu haka ya koma soja waɗana ne ƙarƙashin sojoji. Kuma Umar ɗin da ya tashi mutuwa da Khalidun ya mutu ya dinga kuka, ya dinga kuka yana cewa inda Allah ya sa mutuwa ta zo min Khalidu na nan da na ba Khalidu ƙasar. In na je lahira aka tambaye ni aka ce wa ka bar al'umma a hannunsa, ce na ba su a hannun takobinka. In fita.
Haka nake buri. To gashi Allah bai yadda ba, ya riga ne mutuwa. Wato zama da jahilai sai abu na aiki in aka baka dole ne a dinga caccanzawa ma. Saboda kasancewar koyo za a iya canza ma kowa, ana son a samu fasaharsa, a ɗauko wannan a gwada fasaharsa, a ɗauko wancan a ga fasaharsa, a ɗauko wannan a gwada fasaharsa. Aka same ka baka da fasaha, ba yadda za a ci gaba da, sai dai a baka aiki. Dole a ga bijintarka, ana danka ma kafin a baka ma ana lura da bijintarka, me ka shugabanta yi jama'a, me ka shugabanta yi alheri, me ka shugabanta ya zama kaza. In ya zama babu wannan, ba ta za a baka mukami. Ana duba a irin gudanarwarka. Ba kai in ka gudanar za ka ce ka iya ka yi da kyau, mutane ne ba sani ba. Ai baka alƙalin kanka. Mutane za su yi alƙalancin ka. To haka. Me janyo magana nema a ainihin rai. Fa kullu khairin fil abdiku fa huwa mujarradu fadlillahi wa minnatihi wa ihsanihi wa ni'matihi wa huwa al-mahmudu alaihi. Allah ake yabawa. Faru'yatul abdi, ganin bawa, lil a'mali fil haqiqa. Ai magana yanzu mutum ya dinga ga yana ƙoƙari. Misalin ka ɗauka kana ganin cewar kana ƙoƙari a masallacin nan, in ba ka abubuwa ba za su tafi ba, kana ɓata kanka lokaci, ko da abin da kake yana daidai, kai baka da lada. Ka dinga ganin inji ba zai tafi ba sai da kai. Haina. Ka dinga ganin ba za a yi noma ba sai da kai. Ka dinga ganin ba za a gudanar da kaza ba sai da kai. Ka rusa aikin ka, baka da lada kai. Da kai ba kai. Ni in dinga ganin da ba ni ai babu masallacin nan. Kafina ana musulunci. An yi musuluncin da ninka da bayana za a yi ninki. Ni ma ba ni na kaina ba. Tsintar kaina a ciki, ban san yadda aka yi ba na samu kaina a ciki. Har wani lokaci in wuya ta yi wuya na kan yi nadama, sai dai in na kallo na Nura in gudu, sai in ga ai kuma na yi butulci. Allah za a ɗora ni na bawa kaina. Ina yi kawai na ga yana yiwuwa, ina yi yana yiwuwa, ina yi yana yiwuwa, ban san yadda ake ba. Illa abun da na karanta, abun da na yi kaza, abun da na yi kaza, abin da aka nuna min, sai dai ga abun na yiwa, ba ni na yi kaina ba, ba ni na shirya kaina ba, ban sani ba zan zauna har ƙarshe ko zan bari kafin. Roƙon Allah nake yin gana kai ƙarshe a haka. Kuma ku taya ni roƙon Allah. Kuma ya bani fasahin yadda zan tafiyar da ba, amma ban san zan yi haka ba. To don haka nan ba zan ce ga wane ba, Allah ya san abun da ya shirya wurin. Ko iyakacin abun shi kenan ko zai ɗore, gashi nan dai muna ta yi. Mu dai Allah ya karɓa. To haka. Faru'yatul abdi, bawa ya dinga ganin li amalihi, ya dinga dubin ayyukansa fil haqiqa, ka ru'yatihi li sifatihi. Wato idan mutum yana duba aikinsa kamar mai kallon siffansa ne. Al-khalqiyya min sam'ihi wa basarihi. A ciki me naka? Babu naka a ciki. Siffar da Allah ya maka, yayi ka baki ko yayi ka fari, yayi hancinka kaza, bakinka kaza, kunnenka iri kaza, idon da aka yi maka kaza, giran da aka yi maka kaza, me na bijinta a ciki? Yi ma aka yi. Shi ma wancan Allah ya yi masa. Don haka nan baka tinƙaho da idonka, baka tinƙaho da bakinka, yi ma aka yi. Haka ka gan shi, to ayyukanka ma haka ka gansu. Wa ru'yatul abdi li a'malihi, kallon bawa ga fil haqiqa, ka ru'yatihi li sifatihi al khalqiyya min sam'ihi wa basarihi. Ba za a baka lada kana ji ba, ba za a baka lada kana gani ba, a'a sai ka yi aiki. Wa idrakihi, da ganewansa, wa quwwatihi, bal min sihhatihi, haka kamar dai lafiyarsa, wa salamati a'dha'ihi, da lafiyan gababuwansa, dukka yi masa aka yi. To haka ibadarka, haka tarbiya da ka bayar, haka menene da kai Allah ne yi maka. Wa nahu zalika fal kullu mujarradu ata'illahi, ai dukka tsoron kyautan Allah ce, wa ni'matihi wa fadlihi. Fallazi yukhallisul abda, a taƙaice abun da ke kuɓutar da bawa min hadhihi al-afa Ayyi afa. A ru'yatul amali wa mulahazatul amali. Abinda zai fidda mutum daga wannan ma'arifatu rabbihi wa ma'arifatu nafsihi. Sanin Allah, mutum ya san kansa, ka san Allah da kamala, ka san kanka da naƙasa. Wannan shi ne zai hana wa mutum kallon aikin da zai daina kallon aikinsa. Ba shi yayi ba, yi masa akai da taimakon Allah, ya nema Allah kuma ya bashi. To yanzu an gama wannan, yanzu wanne ya rage? Sai na biyu, talabul iwadi ko? To mutum aikin da ya dinga neman ladan aikinsa, yana neman a biya shi, ya yi ƙoƙari. Ta haka ji lokaci ɗalibi ya ce maka, ai shi duk ma wanda ake da su ya fi kowa ƙoƙari. Amma kuma har yanzu ba a kula da shi ba. Su waɗanda aka faɗin aikin ai ya fi su ƙoƙari, me yasa ba za a ba shi ba? Sannan shi bai duba abun da yi da isa ba damƙa masa ba. Kana damƙa mutum sai kaga ya damƙe shi na nema mai da shi nashi. Ai dole a ƙwace. Ba kai kada aka haifa ba, an haife ku da yawa. Kuma wanda aka haifa ɗin dole a ɗauke su bai ɗaya. Yadda kake ɗalibi, wane ma ɗalibi ne, wane ma ɗalibi ne, yadda ka ga ana karatu ka zo ka zauna ana tafiya da kai, wancan ma haka ne, wancan ma haka ne, ba dama ka ce a kori wane, kai a bakka. Ba zai yiwu ba. Ba dama ka ce a daina hulɗa da wane, ai hulɗa da kai. A'a, ba zai yiwu ba. Shi wanda Allah ya damƙa wa abun hannunsa shi zai ba wa wanda yake ganin zai cika masa. Wanda yake ganin zai kuɓutar da shi daga Allah. Ya yiwu an damƙa ma aka ga kayan masa irin wata dannewa. Kana son ka keɓe shi kamar shi naka, ha sai a karɓe. A zo a ajiye shi. ‘Ya'ya kowa ya taso, ku zo a yi aikin nan gaba ɗaya. Ran da babu wanda yake ba da umarni za a taru a cire guda ɗaya. Wane yanzu zo ka riƙe mana. In aka ce wane kuma dole kwabi shi. To haka. Don haka wallazi yukhallisuhu, abunda zai kuɓutar da mutum min talabil iwadi, daga neman biya, iwadi alal amali, ilmuhu bi annahu abdun mahdud. Iliminsa da cewar shi bawa ne zalla. Shin bawa in aka ɗauko ma'aikata da bawanka a ciki, ka biya ma'aikata, bawa ma sai a biya shi? Bawa ba a biyan shi. Ko da misali irin misali mu can ƙauye, in aka ce aka ɗauko ƴan ƙodago, ƴan gida suka fito suka cakudu da ƴan ƙodagon nan, aka yi aiki, aka yi aiki, yamma ta yi, wa za a biya? Ya ƴaƴan gida fa? Kaga ba za a biya su ba. Sai da ce musu ku yi ishe, ko kuma ƴan ƙodago su tafi gida, ko kuma ce ku yi ishe. Ko kuma ku yi ciyawa. Yanzu kowa ya ciyawa ya kai gida. Ga zuwa in can ko su aka ba. To ai naku duka ne wannan. Don haka mai neman a biya shi to bai yadda shi bawan Allah ne ba. Duk bawan Allah yayi wa Allah aiki bai neman a biya shi. Me i duba abin da Allah ya yi masa. To idan kana kallon abin da Allah ya maka, in kai wa Allah abu baka neman biya. Eh? Eh? Ikon Allah. Misali, idan mutum ya yake ba yana son a saka masa ba. Akwai wanda zai aikin addini ya buƙata a saka masa. Yanzu baka ji wannan ina magana ba mai ziga ziga mun kana aiki za a iya cire ka? Saboda akwai wani abu da yake kwallafa yake zara a ciki. To don haka ina ɗarɗar a kawo wani shi ma ya zare abin da ke zara. Yana bukatan in an yi a biya shi, ba ga mutum sai yi sallah sai an biya shi ba. Ya kira sallah sai an biya shi. In kuma haka bai bari, sai yanzu sai ka ga ai wannan ya kamata ma ka fi kowa ganewa. A yanzu masallatan mu na Ahlus Sunna sai ka ƙirga masallaci 10, ga liman, ga na'ibi, ga na'ibi na biyu, amma lokacin sallah yi ba kwada. Sai dai a samu mai sai da albasa kusa da wurin ya ce malam yi mana sallah. Mai yin la'asar daban, mai yin azahar daban, da magariba in ya dawo ya yi. An kuma ba na shi kenan an kaga ana karafkiyar limanci, limancin juma'a ne.
To nan ne fa in liman yi ɗaya a na biyu ya sake yi, sai a ce ya zalunci na'ibi, na aka sakar wa na'ibi. Ya sake ɗaya biyu sai a ce to a ba na'ibi, na'ibi shi ma ya taɓa, kowa na zaune na jira. Amma salloli ne guda biyar. Akwai dan uwana zai same ni ce, malam don Allah ka sama mana mai mana sallah. Na ce ba liman ne? Ce akwai liman, akwai na'ibi, akwai na'ibin na'ibi, akwai ma mai zama standby in ba wa'annan. Amma duka ba wanda zai sallan, dole suka ɗauko wani liman suna biyan shi wanda zai dinga musu sallah biyar. Sai na ce to ku biya shi, misali ku ba shi abin nan. Da aka biya shi sai liman ɗin ya taho da na'ibin suka same ni, ya zama musu haka. Ya zama ku haka, ya za a ka je ka ɗauko wani limanci ana biyan shi ga mu? To ai kun ce ba za ku yi ba sai an biya ku. To ai mu ba ce za a biya mu ba. Ba a ce mu za a biya mu ba, ai yi muke ba a biya mu. Ya za a ɗauko wani mutum, mu ba mu yi karatu ba, don me mu za a ba mu a biya mu ba? Mu mu zauna. Eh?
Tunanin biya ɗin yana wajen cewa kar ka ce mutum zai biya ka, amma ba zai sa Allah zai biya ka.
Ban ɗan ji sosai ba.
Tunanin cewar mutum ba shi zai biya shi ba aikin da ya yi, amma yana sa ran Allah ne zai biya shi.
Eh. Eh. Yayi haka shi ake buƙata. Abinda duk kake yi, zirga-zirgan da kake yi a masallaci, ka je ka dawo, takarda ka dawo, ka ruga ka je, menene ya taso ka shiga ka je, to duka wa'annan ba ka jira wata ran a ba da kwangila. Ba ga misalin yan kwamiti ba, idan suka yi suka je suka haɗa aka yi abin nan aka yi shaguna, sai su kame shagunan. Alayyan mabulatanci su kame shagunan. Eh, da suka kama biyan suke yi? Ba sa biya. Sannan za su sa kuɗin yadda suke so. Kaga an biya su zirga-zirgan su. Ana gama aikinta a ce idan aka yi shaguna a masallaci ko aka yi shaguna a ƙungiya, to duk ɗan kwamiti ba zai kama haya wurin ba. A nemi mai zama wanda da liman da na'ibi da ƴan kwamiti da wane ne ba su shiga wurin haya. Domin ba za a iya takura musu ba. A nemo wanda zai sa a yi masa tsada ya biya inda ake biyan kowanne, inda kuɗin za a dinga samu suna kowa masallaci. Amma ba ku je ku kame rumfunan ba. Ladan aikin ku kenan. Wai wani dan kwanan da ya zo aka zo aka same ni aka ya ce to masallaci ne an ƙona shi. Sai gwamnati ta ba da kuɗi a gina shi. Ya kai martaban gwamnati ta ba da kuɗi. Shi kuma kafin gwamnati ta ba da kuɗin ta ma, wani bawan Allah da ce za a rusa mana masallaci, muna kallo, ya kawo kayan aiki gina masallaci mai da masallaci. Aka kawo kuɗi. Sai ga ƴan kwamiti na cewa a ainihin to sallah ta zo, dole a cire cefane da ƴan kwamiti za su yi. Zaka zo aka tambayin ya za a yi, na ce a to zai ba su haƙƙinsu. Amma ciya mana je ya samu jama'a, ce to jama'a ƴan kwamitin nan da na ɗauka don Allah suke. To amma sun ce a ba su haƙƙinsu. A ɗebo daga kuɗin can a ba su haƙƙinsu. Nawa kuke gani mu ba su? Idan muka ba su sai mu sallame su. Yanzu na neman wanda za su taya ni aiki kyauta. Amma su wannan a ba su haƙƙinsu, masallaci ce a ina za a ba su haya haya? Ƴan kwamitin suka je suna ce shugaba ka cuce mu, Allah ya isa. Ba haka muka yi da kai ba. Ce ya muka yi da kai? Kuma in an kawo abu ba za a ce ana da 10% ba. In ka san ba za ka iya kawo ba, riƙe. Shi wanda zai bayar ya kawo shi, ba sai cire 10% ba. To an yi haka kaga addini zai ta samun kayan shi. Ba sai an biya mutum ba. Ai harkokin biyan nan suna da yawa, sai dai da wayo ne ake biyan. Bi tariqa gaira mubashara. Wanda ya yawo da kwano sai ya ce to ina da 10%, liman na da 10%, wani na da 10%, wani na da kaza, wani na da kaza. In aka nema miskini taimako a cire na wannan, a cire na wannan, su ma masakan ne. Ya auku a kaina, shugaban mai ɗauko kuɗi ba ni 500,000. Ya ce ya bani 500,000. Na ce masha Allah za a yi aiki. Na je na duba na nuna masa rodi, ya ce wannan rodin da za a yi insha Allah da kuɗi na za a rufe. Aka kawo 500,000, wanda ya kawo sai ce to malam fa sai dai kai haƙuri, an karɓi 10%, an ɗebi 10%. Na ce mayar masa da kuɗin. Ba na so.
Allah da ya ba mu wancan rodin zai ba mu. Yace a'a, abun bai kai ga ka ba. Nace ya kai. Sai ce to shi zai cika. Na ce ya rage naka. Kai ka ɗiba kuma waye riga an ka cika dai ni dan kamun 500,000. Amma har za a cire ko ba cikin 1,500 ɗin nan ko ba da su. Ba na so. To saboda haka nan aikin da ake ana kallon me ake samu. Ba eh.
Wajen biyan Allah ne.
Eh.
Ba zai zama illa mutum ya tunanin misalin biyan
Eh, shi ne ai misalin ai an ɗaga daga martaban a biya mutum. Tunda misali ai mutum Najeriya ba ina sa rai ba, a ragaban warhaba yake bautan shi. Kada mutum ya zauna ya cewar ina bautan Allah bai tsoron mutu, bai neman aljanna, bai tsoron wuta. A'a, dole yana kwaɗayi.
Don su yake magana bambanci biyan wani yakan tunanin kamar inda ya ga Allah ya yi ibada kuma Allah ya buɗa mai a duniya.
Eh. Eh, yana son za a bashi sakamako duniya da lahira, Allah zai tsare shi. Yana sallah, Allah zai biya shi wannan sallar. Zai bashi sakamakonsa. Yana azumi na neman Allah ya zai bashi tunda Allah karim ne. Ba abun da ɗinsa ba, yana abun da zai iya yi. Wannan mutum ba zai ce zai yi ibada ba bai neman sakamako. Ina neman sakamako. Qur'ani ma cike yake da cewar ga kwaɗaitarwa za a baku kaza. Wannan za ga man ja'a bi hasanatin falahu ashru amsalha. Wancan za a ninka masa sau 100 kaza. Wannan mutum zai aiki na sa rai Allah zai bashi, amma ba mutum ba. To, asali nan.
Rumfuna irin wannan na masallaci kamar sha da Na ce rumfuna na masallaci mata da suke a kasuwa ana fassara su ne a matsayin rumfunonin gwamnati.
Eh? Eh. Eh. Mhm.
Saboda ita rumfa Central Market ta gwamnati ce. Idan mutum ya karɓa komai sunansa zai biya kamar 9,000 ko 12,000.
Mhm.
Zai iya zuwa ya ba da hayar 40,000 ko 50,000.
Mhm.
In shekara ɗaya ya cire ya ba gwamnati na su kuma ya ba shi.
To masallacin fa?
Shi ma masallaci aka fassara shi haka.
Eh?
Masallaci ma sai aka fassara shi haka.
Eh, to amma an suka karɓa ya zama ake akai.
Shi ne ce shi ma masallaci saboda haka su shugabannin sai suka ba kansu rumfuna a cikin misali dubu talatin talatin.
Eh, yawwa.
Sai kuma mutum ya ɗauka shi ba zama zai ba, zai ba wani a 50,000.
Aha. Je ina kasuwanci.
Sai ya cire 30,000 ya ba su a ba ko masallaci 20,000 ko ya sa a
Aljihunsa in ka ga nan yake samun cin abinci a ban yasa ba a ba duk talakawan wurin su ma a ba su su dinga yi.
Sai fassarar da aka yi nake.
Sai fasara ce ba'idiya. Ai abun sa sananne ne ya watsu ko ina ana ji.
Akan wannan.
Eh.
Yasa bai kamata ba wa ɗan kwamiti masu yawa ba.
Eh, zuciya ce Alhaji am. Zuciya ce Alhaji. Akwai wanda yake na san akwai wanda mun taɓa bashi ajiyan kuɗi, wallahi haka ake kwana a gidansa kuma ga kuɗin mu hannun shi. Akwai shi wanda haka ni na imani tun da na san komai ƴaƴansa a makaranta in suka zo makaranta zaka ga kunu ake ba su su zo makaranta. Suna daga cikin dalilin muka ce kai a ƙara kuɗi a dinga yin abinci bai ɗaya. Kowa zai zo, wannan zai zo da ƴan shinkafarsa da nama, wancan zai zo menene ɗinsa, su ko ƴaƴansa sai dai a samu su gayan tuwo da miya. Suna kallon ƴaƴan mutane na can ce muka ce ka sauke. Wallahi ma zuciya ce, imani ne. Ai cewa Bahaushe ce ake ce ka gaya mai zuciya buki. Ba mai menene ba? Ba mai kuɗi ba, ba mai dukiya ba. Zuciya ce. Kuma dole mutum duk abin da zai ba yasa aka ce maraya ba za ka sai kayan maraya ba, wali bai sayan su, wasi bai sayan kayan maraya. Saboda ana tuhuntan shi da muhabati. A thani na haka ne ko? A'a, ba haka ne ba. Eh? Su ila nabiyu anil iltifati ba shi ne ba. Oh, ina ma can ba ma zo kan wannan ba. Ako? Ya to. Ba ai komai ba ne ba cikin babin kenan. Ba ai komai. Subhanallahi. Wallazi yukhallisuhu, abunda zai sutalar da shi min talabil iwadi daga neman biya, imma direct a biya shi wa imma a biya shi bi usulubin gaira mubashar. Yayi wani wuri inda yake zara kayansa yayi amfani da mukamin din. Ainihin min talabil iwadi alal amali ilmuhu bi annahu abdun mahd.
Bawa ne zalla. Yanzu in ba mu da bawa muna kwatanta shi da 'ya'ya. Ba mai gida ya gayyato ma'aikata isa 'ya'yansa a cika ya aiki tare. Kowanne za a biya shi, amma 'ya'ya ba za a biya su ba. To haka bawa yake. Wal abdu la yastahiqu ala khidmatihi, bawa bai cancanta bisa hidimarsa li sayyidihi iwadan, sakamako cancanta sai dai falala da gare shi. Yastahiqu fa ba, amma ina kwaɗayi, yana kwaɗayi. Ko misalin wannan da wata rana kana kwaɗayi, baban ku ya ce to ɗauki wannan, kana kwaɗayi, amma cancantan a biya ka to baka cancanta ba. Ala khidmatihi li sayyidihi iwadan wala ujratan ko lada, idh huwa yakhdimuhu bi muqtada ubudiyyatihi, don ina da'a ga Allah ne da bukatuwan da'ansa. Fama yanaluhu min sayyidihi, abunda duk ike samunsa daga mai gidansa min al-ajri was-thawabi tafaddulun minhu. Ai misali akwai nan daga da dama akan yi kuskure a ce masa, an mutu ya ce maka shi ɗanka ne, shi ɗana ne, to kenan fa duk abun da zan saka ka san ba zan biya ka ba, to da matsayin ka na rana. Sai ran da na ga dama ka cancanta in biyo kamar yadda zan yi da ɗana. Sha'a to ba gisa haka ba, ce to shikenan mu zauna da kai zaman mutunci yafi. Wa ihsanun ilaihi, in an ba shi kyautatawa ne gare shi, wa in'amun alaihi, da ni'imtawa a kansa, la mu'awadatan, ba biya ba ne ba. Idil ujratu innama yastahiqqu al-hurru, saboda lada ma'ana biya albashi ainihin ɗa cancance shi, au Abdul ghairi ko bawan wani in ya zo yayi hidima dole a bashi haƙƙinsa. Fa amma abdu nafsihi, amma bawan mutum fala yastahiqqu shay'an. To wannan shine na biyu yadda mutum zai kuɓuta daga neman biya. Nan magana ne? Oh. Wannan ita ce hanyar da mutum zai cancanci yadda zai sutale daga tunanin a biya shi a aikin Allah. Ya daina tunanin zai samu mukami a aikin Allah. Kamar misalin yadda jam'iyya za a ce mutum ya yi hidima wa jam'iyya, ya kamata a bashi wani abu. Ya yi hidima wa jam'iyya. Na sha faɗi muku Abubakar radiyallahu anhu bai musulunta don a bashi shugaban ƙasa ba, don ya kofi annabi. Aliyu bai musulunta, bai bi annabi ba akan in annabi ya mutu zai zama shugaba. Ka dubi Musailama da ice zan bi ka manzon Allah, ina da jama'a, ina da ƙarfi, ina da dukiya, ina da kaza, al'umma ta duka ƙarƙashi na suke, zan bi ka da sharaɗin in ka mutu ni za a ɗora. Sai annabi ce masa wallahi ko aswakin nan da ke hannuna baka cancance shi ba, ƙasa ta Allah ce. Yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Kuma haka aka yi. Da annabi ya mutu ya bayar da ƙasan ga Umar Abubakar radiyallahu anhu. Duk wanda ya shigo musulunci da sharaɗin in an ci nasara zaka ba mu kaza, za mu yi ma kaza, ce a'a ku bari. Addini na Allah ne ya yi shi. Amma kai da ka biyo don a yi maka wani abu, ko a ɗora ka mukami kaza, ko a baka riƙon kaza, to bai kamata ma a yadda da kai ba, ka fita kawai. In rabonka ne ran da ta juyo ta juyo za a gaba wanda zai sai kai. Ran da kuma aikin ka tsaya aka fuskanci eh ga wanda ya fi ka cancanta, ga wanda ya fi ka kaza, to shi za a sa. Yanzu za a gani ko yaƙi za a tura, galibanin annabi ya fi tura 'yan area. Amr bin al-As ran da ya musulunta, ka tuna tsakaninsu da annabi, shi karan kansa bai ɗauka annabi zai gafarta masa ba. Sai dai jijjina masa a yafe min fa. Ina cewa ai musulunci ya ce a ka yafe min yafiya na musamman. Ga abun da nake ma, ga abun da nake ma. Ice babu washe gari malam za ka shirya yaƙi, sai aka ce zo ja yaƙi. Ga su Abubakar na nan sabon zuwa. Su Abubakar su ne wanda aka zauna da su tun a Darul Arqam. Su Umaru nan suka musulunta, su Aliyu ‘yan gida ne, wane ne yau ga Amr bin al-As ya musulunta amma shi zai ja wannan runduna. Ya fita ya jata, kuma Allah ya taimake shi ya yi nasara 100%. Har aka samu saboda iliminsa da wurin.
Dare yayi ga sanyi, aka ce za a kunna wuta, ya ce ka ga fitila koda. Haka haƙura, gari ya waye, yayi taimama, yayi mutane sallah. Matsayinka na shugaba ba za ka yi alwala ba. Sannan ainihin aka je aka tarwatsa garin kaca-kaca, suka tsallaka suka gudu, aka ce a bi su wurin ishe, a'a, nan aka turo mu. In aka bani shugaba baka min shishigi. Ina son yadda zan yi aiki na in yi nasara. Da zuwa aka yi wannan report zuwa ga annabi, aka rubuta masa petition kenan ko yayi kaza yayi kaza, sai kenan da zuwa aka kirawo shi aka zaka ce me isa mutane suna so su ji ɗumi ka hana su jin ɗumi? Sai ce eh, saboda mutanen na san su ƴan kintace ne, e ba mu da yawa, in muka kunna wuta za su kirge mu. Da wannan wutan za su ƙirga adadin mu, amma yanzu mun riga mun firgita su, ba su san mu nawa ne ba, yawan mu bai kai mu shige su ba. Ce eh, ka fita wannan. To me yasa kai musu sallah da alwala da taimama? Yace eh, saboda ban da lafiya, kuma gashi an ce wala tulqu aydikum ila tahluka. Naga in na taɓa ruwa zan mutu. Yasa na yi alwala. Sai gaskiya ne. To me isa ka ƙi yadda a haura a same su bayan an yi wargaza wannan garin? Yace a can wurin garin cibiyar su ne. Wannan yanzu sa'a muka yi ba mu da yawa muka fasa su. To in za a koma musu sai an yi tanadin wurin. Don na san wurin a yanzu inda suka koma wata mafakar su ce za ma su gano adadin mu, in suka taso suka same mu sai gyaran Allah. Sai ce yayi. To shikenan kai wannan yana da wannan ilimin, kai kuma don kai ne shugaba shikenan kai jagoranci ake sai ya ce na maka zo ka wuce. Dole ana iya duba menene ina wanda ya cancanta, ko yanzu ka zo kai ka cancanta ce wuce gaba. Zo kai mana kaza, wani ba zai ce ainihin ni na daɗe don me ba za a naɗa ni ba, sannan wannan kwanan nan ya zo a naɗa shi. Ba ƙabilanci ba ne, ba addini. Dole aka samu wanda i cancanta, ya fi ka cancanta, ya kamata da kanka ma ka ce gaskiya wane asawa ne, ya fi ni cancanta a nan wurin nan. To haka. Nan.
Makarantarwa a Islamiyya, wani wanda ya ƙarami yana sa rai a biya shi.
Eh. Eh. Ai alƙawali aka yi masa. Kusan za a ce ba ina aiki ne, kila abin da za a biya shi, za a biya shi 50,000, ake ba shi 5,000. Kaga akwai 25,000 ya sadaukar. Ba zai yi don kuɗi ba, amma da ina karantarwa wurin 5,000 sai ga 100,000 ya taso, yana neman duniya ne. A ce maka yana zaune yana koyarwa a Tudun Wada, sai ga Abuja ta zo. Ya bar Tudun Wada ya tafi Abuja. Wanda ya zauna Tudun Wada ko Rigasa ko menene, kila a 5,000 za ka koyar da mutum 1,000. A can ku ƙwara 10 za a baka a 100,000. Wanne ne zai fi? Kai za ka yi alƙalanci. Eh? Nan ka zauna 5,000 ne, amma ko ɗalibi wajen 1,000. Can ko in ka je 100,000 ne, ɗaliban ba su wuce 10. Kuma ma karatun ƙarshen ta Asabar da Lahadi. Sauran sai dai kai ta buga wayanka. To kaga in gaskiya kake yi da wannan, ka zauna nan wurin nan. Tunda dole an tare ka, za a baka ɗan abin da aka alƙawari da shi, kai ma ka je kai maintain ɗin abunka. Wallazi yukhallisuhu min ridahu bi amalihi wa sukunihi ilaihi amrani na ukun kenan ku. Talabu abuna wa ridahu bihi wa sukunuhu ilaihi. Shine ainihin wanda aka mutum ainihin abun da zai taimake shi fita daga wannan min ridahu bi amalihi, na tinƙahonsa da aikinsa, cewar yayi gwaninta yana neman a yabe shi yanzu. Wa sukunihi ilaihi amrani. Ahaduhuma, na farkon su, mutala'atu uyubihi wa afatihi. Ya kamata ya dinga kallon na ƙasansa da illolinsa. Mutum ina da na ƙasa, ya kasa kaza, ya kasa kaza, ya kasa kaza, wannan zai sa ba zai yarda da kansa ba. Yau ba ma son a ce mu na ƙasassu ne. Da zara an ce kaza ya same ka, aka ce zunubi ne. Duk wanda kaza same zunubinsa ne, ce a'a, ni wallahi ba na zunubi.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda nake ni bana zunubi bana kaza, ke ikon Allah. Saboda haka nan gashi nan na da ciwo kaza, amma ni na san ban yi laifi ba. To na san akwai nan rashin sani, saboda duk karatun da ake mana na falala ne. Wanda ya kaza ina da aljanna, wanda ya sadaka kaza ina da aljanna, mai karanta kaza ina da aljanna, mai kaza ina da aljanna. Amma ba a nuna mutane musibun da suke samu mu sakamakon ayyukan mu ne. Cewa shi bai taɓa, shi baya musiba. Musamman mata suna da irin wannan, maza ma suna da shi. Akwai mai rubuto takarda, ba zai iya magana da baki ba. Wani ma za a zauna ana fafata da shi, shi me yayi? Shi fa ina sallah, shi fa ina nafila, yana fa azumi, yana ma azumin nafila, gashi har yanzu bai ga kaza ba, bai ga kaza ba. Sai karatun mu duba mu na yau. To saboda haka nan abin da ya ɗauka addini tsakaninsa da Allah bai ɗaukan akwai mushkila tsakaninsa da mutane. Addinin kashin bayansa mu'amala, babu addini ga mara mu'amala. To hatta tsakaninsa da Allah akwai sauran abubuwa. To don haka nan mutum na ƙasashe ne, amma ba za ka ce masa na ƙasa. In ka zauna kana faɗin laifinsa, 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 kana haɗawa kai ma yana tsamman kamar da shi kake kai baka da shi. Ce don ina laifi ba zan faɗa muku shi ba. Kila dalilin faɗa muku samun bari. Ba duk abin da na karanta ni na yi shi ba. Ina fafutukan yinsa ne. To haka abin da zai raba shi da yardansa da aikinsa da nitsuwansa zuwa ga aikinsa abu biyu. Na ɗaya, mutala'atu uyubihi. Mutum ya dinga ganin nakasarsa, wa afatihi da illolinsa, wa taqasirihi fihi da gazawansa a aiki. Ai wancan mutum ne sallah raka'a 104 ya koma ya kama gemunsa ya girgiza ina cewa wallahi rai kakki ɗauka na yarda da ke. Kakki ɗauka wannan abun da kika yi na gamsu da shi, kin yi ƙoƙari. Sam ba abun da kika yi. Wa ma fihi min hadhin nafsi, da abun da ke cikin aikin na kasan rai. Rai ba tana so a yabe ta ba, ba tana son a ba da labarin ta yi kaza ba, tana son a gani, tana son a ji labari. To wannan abun na neman a gani a ji labari ya rusa ma aiki. Ka daina ganin ka yi ƙoƙari, ka daina ganin ka yi kaza, mu daina gani, in daina gani. Wa ma fihi min hadhin nafsi. Sannan wa nasibi shaitan, ga kasance dan a ciki. Faƙalla amalu, ina da wuya a samu aiki min al'amali illa wala shaitani fihi nasibu. Ba gani ba idan misalin kana sallah a ce ka kalli Allah nan, kaga kayi waiwaye, to shaitan ya zare wani abu ne. Idan kana sallah kana tunanin yadda sahun nan ke da tsawo kun cika shi, shaitan ne. In kana sallah ka tuno wani bashinka, idan kana sallah ka tuno kaza ɗinka, wannan ka san shaitan ne. Saboda haka nan to kaga har shaitan zai ɗauka ya rage me ya tsammani tunaninka kuma ya tafi wani wuri. Kana sallah za ka yi tuna mata, kana sallah za ka yi tuna rikicinka da iyali. Ka dawo da ran ta sake komawa, ka dawo da ita ta sake komawa, kaga sallah rabi da rabi ne. Dole in kai sallah ka gama ka ce assalamu alaikum, sai ka ce astaghfirullah, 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 kafin ka ɗora sauran zikirori a kai. Don haka rai na da kaso, musamman kasonta irin riya, sum'a. Shaiɗan na da kaso. To in ka kalli irin abun da shaiɗan ya wafta, to za ka ga ibadar da kai ba cikakkiya ce ba. Daga nan ba za ka yadda da aikin da kai ba ka gamsu da shi. Wa in qalla, ko da ɗan kaɗan ne kwafa. Walin nafsi fihi hazzun, kuma rai na da kaso a ciki. Su'ila nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an iltifati fi rajuli, an iltifati rajuli fi salatihi. An tambayi annabi waiwayen mutum a sallarsa. Wa qala huwa iktilasun yaktalisuhu ash-shaytanu min salatil abdi. Wata zara ce da shaiɗan kan zara daga sallar bawa.
Duk waige in kai ainihin shaidan ya zare wani abu. Idan mutum ya waiga kuma har ya ga baya, to wannan fa bai da sallah ba. Tunda istadabara anil qibla. Amma waige ko damanka ko hagunka ko sama ko wani mai wucewa a nesa ko wani wane ne in ka kalla, shine waiwayen da sallah shaidan ke zaran wani abu. Amma in ka kauce alqibla, sallah ma kuma babu. Fa idza kana hadha iltifatu tarfihi, ai kaga wannan waiwayen idonsa ne fa, idonsa ta duba dama ko gaba ko sama, aw lahadhihi ko kiftawansa. Fa kaifa iltifatu qalbihi, yaya waiwayawan zuciya ila ma wallahi. Yanzu baka iya tuna cewa kana kabbara sallah, in sallah ta tafi sallah ya ka tuna gadonka akwai kuɗi, akwai kuɗin cizo, ka yi magani, ka yi magani, kuɗin na har yanzu bai warke ba. A ƙarshe sa daga nan za ka fara manta raka nawa kai. Iltifatul qalbi. To daga nan sai da malmala sallar. Eh, gengedi zai dan shiga amma ba sosai ba. In gengedi ne bai kai wannan illa ba. Amma gengedi shi ma dai akwai rashin sanin girman Allah. Kai gengedi ko a taro ne mutum ya gengedi. Ana ji ana baza jita-jita wata ƙasa shugaban tsaro ya gengedi aka harbe shi da me RPG wanda ake fasa tanka da shi, ba duba tsadanta ba, laifin aka ga yayi girma da matsayinsa kawai aka tarwatsa shi da RPG. Ana mitin a ƙasa ya gengedi. Jita-jita ne, isha'atu zai ya tamilu sadiq wal kadhibi, amma na san wani na ma ya ji. To ka je gaba Allah kai gengedi ba don sanin rashin sanin girman Allah ba. Ai kuwa rashin sanin girman Allah mutum ya gengedi a gaban Allah. Yanzu za ka iya zuwa ko gaban gwamna ka yi gengedi. A zaɓe ka ce to a cikin samari ku zo ku je ku ga gwamna ya ce ina nema ya ga samarin kinkinau. Ko biyar an yi wuturi. Kai da zuwa ka fara bacci. Ai ka shiga uku, ya ka daina zuwa sallah nan. Yara suka tuso ka gaba. To ya za a gaban Allah kai gengedi? Ba ma daɗin ji. Fa kaifa iltifatu qalbihi ila ma siwa Allah. Hadha a'zamu nasibi shaitan. Shine mafi girman kason shaitan min al-ubudiyyati. Wannan ɗaya kenan daga cikin kason rai. Athani ilmuhu bima yastahiquhu ar-rabbu azza wa jalla min huquqil ubudiyyati. Ilimin mutum da abubuwan da Allah ya cancance shi daga haƙoƙin bauta. Tunda Allah ya cancanci a girmama sa, ya cancanci a darajanta shi, ya san haka. Wa adabiha az-zahira, da ladabobinsu na bayyane, wal batinati. Wa shurutuha, da sharuɗanta. Wa anna al-abda ad'afu wa a'jazu wa aqallu min an yuwaffiha haqqaha. Da cewar bawa ya fi komai rauni da gazawa da koma baya daga icika wannan bauta ya bata haƙƙinta. To in mutum ya san haka, wanda ya da kansa zai ba zai yarda da kansa, ya san bai yi abun da aka sa shi ba, bai yi cikakke ba, na ƙasashe ya yi, ai ba zai tafi yana yarda da kansa ba. Wa an yarda biha, ya yarda da ita li rabbih, ya yarda wannan tayi auren Ubangiji, zai gani to Allah bida'atun musjatin. Fala arifu, masanin Allah, la yarda bi shay'in, bai yadda da komai min amalihi li rabbih. Ai magana ta fito, mutum ba ya yarda da kansa ba. Duk wanda ya san Allah ba yarda da aikin da yi, ko sadaka kai kana tsoro, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, kila ma ka fusata Allah. In kai ibada kana cikin tsoro, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, kana fata Allah ya karɓa, Allah ya dawwamar, Allah ya yi kaza. To don haka ba ka da gadara a Ubangijinka. Wala yarda nafsahu, ba zai taɓa yadda da ransa ba, al'amaratu bisu'i. Ainihin lillahi ga Allah ta'ala tarfata aini. Wa yastahi, zai dinga jin kunya min muqabalatillahi bi amalihi. Amma ka ce kai ka iya, kai wallahi ba kai kaza ba, kai baka san Allah ba, baka san kanka ba. Amma da ka san kanka da na ƙasa, da ba ka faɗin haka.
Fasu'u zannihi, mummunan zatonsa, bi nafsihi, yayi wa ransa mummunan zato, wa amalihi, yayi wa aikinsa mummunan zato, wa bughduhu laha, da ƙin ran nan abunda take aikatawa, wa karahatuhu li anfasihi, da ƙyaman numfashinsa, wa su'uduha ila Allah, yahulu bainahu wa bainar rida bi amalihi. Wannan zai kange tsakaninsa da yadda da aikinsa. Wa rida an nafsihi, da yadda da ransa. To, karatun nan kaka ga mu ga istiqama, ga lokaci, kaman yanzu aka fara, kaman a ɗora a ci gaba da yi. To amma ina ganin in Allah da za mu yi mu ɗauki babuka biyu, tunda yanzu wannan ikhlasi da ba mu yi shi bayan mun rage abubuwa da yawa da muke buƙata. Kuma har yanzu alhazai ba su gama dawowa ba. Ko kuma dama goron sallah sai alhazai sun gama dawowa. Yau muna sati 2, za mu ɗora gobe insha Allah. Zuwa dai kila ko kafin wannan satin akwai wasu babuka guda biyu, in mun yi su dole mu tsaya a haka za mu koma kuma sauran karatuttuka da ake yi. Wallahu al-muwaffiq. Za a zo dawo gobe. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.